Yaro ɗan shekara 12 ya buga babarsa katako a ka don ta hana shi waya ya yi game.
Lauya mai kula da ta ce dole sai ya girbi abin da ya shuka. Wannan da wani labari ne wanda wani yaro ya zo ya ga wata baya buga masa katako aka buga mata katakon ke da wuya, yaron ya ɗauki wayar ta je yana yin game. Wai daman shi wannan yaron ya mata wannan abu ne domin ya samu damar ɗaukan wayar ta yi game da ita. Bayan ya yi wannan abin, ashe kyamarar tsaro ta ɗauki rikodin duk abin da ya faru a gidan. Wannan baban nashi yana dawo ɗauki maza ya ɗauki wannan mata ya kai ta asibiti, amma kan ajiyar ya yi halinsa. Sunan wannan yaron da ya Johnson, bayan ya buga mahaifiyar tasa abu aka, bai kira kowa ba domin a kawo agaji, ya ɗauki waya ya ci gaba da game ɗinsa dai. Babansa yana dawowa sai ya fuskanci cewa akwai matsala, nan fa ya kira 'yan sanda domin a kawo agaji, ya sha ma laifin ba na yaron bane. Daga nan fa 'yan sanda suka ɗauki wannan mata suka kai ta asibiti. Likitocin sun bayar rahoton cewa ko da an kasa da wuri ba lallai ta rayu ba, domin kuwa jini ya haɗe a kwakwalwarta, wanda hakan ya sa ba ƙaramar sa'a za a yi ba a kawo ta domin a ga ta rayu. Kowa ya ta ba yaron bane ya buga mata abu aka. 'Yan sanda amma bayan bincike da suka gano cewa ashe fa yaron shi ya buga wa na babar tashi abu akan ta. Kuma sun samu wani rahoton ne sakamakon bibiyar CCTV kyamara ta wannan gida. Nan fa aka hango uwa tana waya, yaron ya biyo ta baya ya samu ya buga mata wannan abun aka. Bayan 'yan sanda sun kama wannan yaron, to matsalar shine yaron shekararsa 12. Saboda haka yaron bai cancanci a mai shari'a ba saboda yaron yana da ƙarancin shekaru. Amma fa lauya mai ɗauke da wannan ƙara ta ce dole ta hukunta wannan yaron. Shin masu kallo, wannan yaron ya cancanta a hukunta shi ko yaya? Amma masu kallo, zan so gaya min ra'ayinku a comment section.